Barka da zuwa HK Online TV Katsina, waɗanda suke gabatar muku da shirye-shirye a shafukan intanet da online, waɗanda suka haɗa da Facebook, Twitter, WhatsApp da kuma YouTube da Instagram.
Masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance tare da gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, a yau Asabar 16 ga watan 6 a shekarar 2018, a yau a fadar tsohuwar gwamnatin jihar Katsina.
Kamar yadda mai martaba sarki ya ce, dukkan godiya ta tabbata ga maɗaukakin sarki Allah mai kowa mai komi da ya sake kawo wannan rana muhimmiya a cikin rayuwarmu, da fatan cewa ibadar da muka yi a cikin watan da ya gabata, wato watan azumi, Allah ya sa karɓaɓɓiya ce, kuma Ubangiji Allah ya tsare mu da tsarewar shi, ya kare mu da karewar shi baki ɗaya. Zan yi magana akan kusan abu uku, kuma duka abubuwan nan zan gina su ne akan magana da mai martaba sarki. Magana ta shaye-shaye da mugayen kalle-kalle. Mai martaba sarki ya jawo hankalin majalisar dokoki da kuma su masu shari'a akan halayya da muke ciki, wanda yake wannan sanannen al'amari ne da su masu shari'a da su majalisar dokoki. A nan wurin da Allah ya sa, ko kuma Allah ya sa gani ne ban yi ba, akwai 'yan majalisar dokoki ta tarayya. Domin babban matsalar da masu shari'a suke fama da ita a kan batun sufuri da kuma sai da wa'annan mugayen ƙwayoyi shine laifuffuka ne wanda ana iya ba da belinsu. To duk ko laifin da aka ce ana iya ba da belin shi, to mai shari'a akwai iyakar inda zai je, in an je wurin dole fa sai ya ba da belin, ko yana so ko baya so. Wani ɓangare kuma wanda ya kamata shi ma a jawo hankalin shi, wato lauyoyi masu kare masu laifi, domin wa'ansu daga ciki sun zama kamar wannan sana'a ta zama ta neman kuɗi, ta kaucewa ka'ida da dalilin da ya sa ainihin aka ba da dama shi wato lauya ya kare mai ƙarfi da mara ƙarfi da wani wanda bai iya bayyana kanshi, yana da gaskiya amma bai iya bayyana kanshi. To rashin kasa iya bayyana kanshi ana iya mai hukunci, domin ita shari'a da mai shari'a abin da ya zo gaban shi shi yake aiki da shi, ba abin da ya sani ba. Wannan waɗanda za su kawo gyare-gyare cikin wannan ba kamar 'yan majalisar tarayya, tun da huruminsu ne, 'yan majalisar jiha kuma kun ji kiran da mai martaba ya ku kakkaɓe dokokinmu ku ga ina ne kuke jin cikin huruminku ne wanda za ku ƙarfafawa wannan yaƙi ƙarfin gwiwa yadda za a samu nasarar shi. To mai martaba, ba nan take ba, domin duka wa'annan da 'yan sanda da masu shari'a sai an kai masu. Matsalan nan a gidajenmu take, a wurinmu take, mu iyaye kuma ma'aura mata. Yau an waye gari ba mu san da gangan mun ƙi mu san abin da 'ya'yanmu suke ciki, mun ƙi mu san abin da matanmu suke ciki. Matanmu sun amfani da ainihin shiga ta musulunci da kariyar da musulunci ya yi musu, suna yin abubuwan da ba su dace ba, wanda Mu magidanta muna da muhimmiyar rawar da za mu taka. Mace ta sa hijab ta tafi, da wuya ta je wani wuri a ce ɗaga hijab ɗinki mu ga me kika ɗauka. Amma in 'yarka ce wadda bata riga ta auri wani ba, kana da ikon ka ce me ta ƙunshi. In matarka ce, kana da ikon ka ce ta buɗe jakarta, ba a ce kai mata bincike ba, amma ta buɗa ta gwada maka me ke ciki. 'Yarka ko kana iya buɗe jakarta. Ba mu yin wannan. In mun hito gwargiya sai mu ce ai ga nan hukuma ta ƙyale ana shaye-shaye ba a hukunci. To kai ma baka hukunci cikin gidanka ba, baka ma san abin da cikin gidan yake ciki ba. Ka ga mace ta zama ƙawar matarka ba gaira ba dalili, kullum tana zuwa gidanka, ko duk bayan kwana biyu tana zuwa gidanka, ko dillaliya ce ko mai wata sana'a ce, baka taɓa bincika ke za ki wuce cikin gidana da kaya, buɗe in gani. Ba yi. Da bikin da ya kamata da wanda bai kamata ba, iyalinka sun je a nan wurin ake wannan wa'ansu daga cikin musayar ƙwayoyin nan da shaye-shayen nan. Kamar yadda mai martaba ya ce, babban tashin hankali da ya shigo cikin mata, mata kuma wanda suke cikin ganiyarsu, ma'aura wanda yanzu suke haihuwa, wanda yake tarbiyya ta ɗa ta farko daga uwarshi yake samun ta. Bayan ko ba yadda za a yi mai shan ƙwaya ya ba da wata tarbiyya ta gari, ko kuma in ya zo ya sha, in ɗan shi ya sha, mai zai ce da shi? Ka zo ka sa kwalbar giya ne a firij ɗin gidanka, ka ɗauko da yamma ka sha, ɗanka yana gani zai kama kwalbar ka ce a wannan abun bai da kyau. To wannan abubuwan duk da muke yi ne, amma in mun hito waje sai mu zo muna zargin hukuma. To abin ba hukuma dama aiki ba. Kuma in ka ga ɓanna a gidanka ka bi ta, ba za ka iya kai ta wurin hukuma ba. Za ka ce a in na yi na tona asuwa na asiri, ai mata aboki na ce ko ɗiya aboki ƙawa aboki na ƙawa ya ta ce ya aboki na ce. To ka gaya mashi mana, in ya ƙi ɗaukan matakai ka hana ta zuwa gidanka, kuma ka raba dangantakar su da 'ya'yanka. Domin tarbiyya in ba mu ba da ita ba, in ba koya ɗanka sa hula tun yana yaro ba, sai ya kai shekara 20 da wani abu ka ce sa, ai kaga akwai matsala, zai ji kamar ka ɗora mai kaya ne. To tarbiyya ce ba mu koya ta daga gidajenmu ba, saboda wa'ansu 'ya'yan namu 'yan gata ne. Wani kuma haihuwar sai yake ta yi kamar ya ɗauka haihuwar zama 'ya'ya 100 shi kenan ya ba da labari haihuwar yuyuyu. To nauyin da ke wuyanmu shi ya kamata mu fara saukewa, sannan mu koma kan nauyin da ya rataya a hukuma, ga ainihin kan hukuma. Sannan ya zama wajibi mu magidanta, ko cikin dare ne mu riƙa tashi in muna da 'ya'ya da suka girma, mu ga inda suke kwanan nan me suke yi. Ban ga dalilin da yarinya ko yaro za su kai ƙarfe 3 suna magana a waya ba. Da yawan mu duka 'ya'yanmu suke yi, musamman mata. Wata magana ce ta alheri da mutumin alheri. Yau in wata ƙasa yake, lokacin da ake nan ƙarfe 3n dare, kila can ƙarfe 2 rana ne, kana iya fahimta. To wannan kuma magana ce wata ɗan ƙaramin lokaci, kowa ya san abin da ake. Amma kullum kullum da za mu iya daurewa mu ce 'ya'yanmu su ɗauko mana wayarsu su buɗa mana, abin da za mu gani, za mu ga tashin hankali. Bayan maganganun banza sai hotunan banza. Ba a yi zina zahiri ba, amma ana yin ta baka, ta ido.
Wannan abubuwan da suka faru a gidajenmu ne. Inda ya kamata mu a matsayinmu na iyaye mu tashi tsaye, domin kamar yadda mai martaba sarki ya ce, shari'ar nan fa ba a duniya, ta duniya fa mai sauƙi ce, ta lahira ta yi zafi, kuma ita ce ake cewa final. Saboda haka Allah shi ba mu ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Magana ta biyu, mai martaba, zan yi magana kan noma. Domin arzikin jihar Katsina yana ga noma da kiwo. Duk wani abu da zai zo zuwa yake, ba a nan yake ba. Kuma ya kamata a fara tunanin, a ƙara tunanin cewa yana iya daina zuwa, ko kuma ya zo ba afki kamar yadda muka gani, ko ma ya zo kwata-kwata ya ƙare. Amma ƙasa da ruwa sai Allah ya kai su har ƙarshen zamani. Kuma Allah baya zalunci, duk inda ya aje kai aje abincinka, sai dai rashin ilimi ko hankali da kai ba kai ga wurin ba. Mutane da yawa sun ɗauka cewa in an ce manomi, lalle ya tsaya ga wanda yake da gona. To kowa na da gona, dukkan yanzu mutum ya tsaya ya labi ɗari guda, akwai tsofaffin gare wani a gidan shi ko tsofaffin kwanoni. Idan da za ka samu guda huɗu ko biyar, ka cika su da ƙasa, ruwan wanke-wanken nan da ake zuddawa ka riƙa sa su a ciki, ka shuka tumatir ko da tungande ko da wani abu kayan miya, sai ka ga ka daina sayan kayan miya. Daga radda guda 10 suka daina zuwa kasuwa, to abin da ke kasuwar ya wadata, a farashin shi ya fara sauka. An mutum ya ɗauka cewa ai sai babban manomi, ai sai kana da gona, kowa na da gona. Muna iya yin wannan, mu koya wa 'ya'yanmu, mu koya wa matanmu, ya kasance abubuwan da muke buƙata na yau da kullum, wallahi da za mu iya yin su a cikin gidajenmu. Wannan ruwan wanke-wanke da ake zudawa yana da amfani. Kuma Allah ya kawo mu wani lokaci wanda an gwada wa mutane ba wata hanya mafita ga Najeriya ma baki ɗaya wadda wuce noma. Domin ita harkar noma, da mai noman da mai safara da mai komai, tana ba aƙalla kashi 80% na mutanen Najeriya aiki. Abin nan yana yiwuwa, ba dabo ba ne. Abin da yake buƙata shugabanci. Mu manya mu fara gwadawa a gidajenmu. Idan an zo ziyara gidajenmu a ga cewa abin nan na yiwuwa. Ba wai don gazawa ba, nauyin shugabanci ne wannan abin don nuni. Saboda haka kowa na iya yin noma, kuma kowa na da abin da zai gudunmawa da zai ba da ta noma. Sannan ga noma, mu fa ƙara godewa Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ce in ka gode mashi zai ƙara maka. Yau mun fara kaiwa ga matsayin da takin kasuwa ya fi na gwamnati arha, alhamdulillah. Dama abin da shugaban ƙasa yake so ya kawo kenan, ya kasance takin nan da ake takama da shi, to ya kasance za ka iya zuwa shagon kwar gidanku ka saya kilo 5 ne ko kilo 10 ko ma kilo 50 ɗin ko 25. Domin ƙasashen duniya da yawa da kake zuwa, za ka san wannan maganar taki ba wai wani abu ne wanda yake ya zama wani abin cewa za a yi kwalliya, za a yi taro. Shi yasa fiye da shekara 2 da suka wuce mun ƙara yin taron sai da taki. Ba burgewa ba ce. Taron sai da taki ba gwaninta ba ne. Kuma shugaban ƙasa ya gwada cewa abin yana yiwuwa. Ko zuwan shi wannan Morocco da ya je sati 2 da suka wuce akan maganar noman ne.
Saboda haka wata cuta da almundahana da take cikin wannan sabga ta taki, in Allah ya yarda, Allah ya kawo ƙarshen ta. Ba wani maganar subsidy, ballantana ma wani alhaji wani, malam wani, chief wani je nemi allocation a sai da talakawa. Za a saye shi a kasuwa kamar da kake sayan kosai bakin titi.
Allah shi ƙara ka lafiya.
Domin akwai kasuwa, tunda akwai mutane. Ko mutane su sani cewa ƙoƙarin da ake yi, cewa inda mutane sun san abin da suke gasi kishi, wallahi kasan ba zai je iyakan Najeriya ba ya hana shigo da wani abu. In ka zo da buhu 10 ko buhu 1, manomin Najeriya nawa ka kashe? Abin da bai da kyau kawai a shigo cikin gari ko kasuwanni ana harbin mutane, ana tada hankali bayan boda ya kamata a tsare. Nan ya kamata a tsare, a tabbatar da abubuwan nan ba su shigo ba. A wannan za mu ba ainihin hukumar tsaro duka cikakken goyon bayan da suke nema domin su gudanar da aiki. Amma wajibi ne kowa ya koma ga ainihin gona. Mai martaba sarki ya yi magana akan maganar rawar da dagatai da musamman masu unguwanni suke takawa, kuma da za su iya takawa, har da maganar cewa ba su da albashi. Mai martaba sarki, kamar maganar da muka taɓa yi, in kun shirya, gwamnati ta shirya kan maganar masu unguwanni.
Allah shi ƙara ka lafiya, ɗan
Inda ke babban matsala, na ga wani hakimi yana kallo na daga nan, bari in kalli nan. Idan kun ce mashi kawo masu unguwannin ƙasar shi, maimakon 300 zai kawo mana 600. Amma mafi sauƙi kamar shawarar da na ba mai martaba, mu muna da akwatuna inda ake zaɓe sun kai 4,600 da wani abu. Muna iya cewa kowane akwati a ce akwai mai unguwa. Kaga wannan mun san yawan masu unguwanni. Amma yanzu in ka ce wa hakimai ai masu unguwanni ake so, to insha Allahu sai ka samu masu unguwannin iska sun fi na gaskiya a yawa. Amma abin da ke nan, idan aka yarda da cewa magana akwati a bada mai unguwa, to shi kenan mu mun san allowance ɗin da za a bada na akwati ne. In can hakimi ya je ya raba mutum uku, wannan ruwan shi. Amma mun san wanda muke da shi a rubuce. Ina fata mai martaba sarki, kamar yadda muka taɓa magana akan wannan, cewa ba shakka masu unguwanni structure ce ta farko yadda za a kai ga jama'a, kuma za a iya kama su in ana ba su wani abu, za a iya kama su da laifi in an same shi a unguwarsu cewa sun ɓoye ɓarawo ko kuma ana tara kayan ɓarna ainihin a unguwarsu. To amma gaskiya yanzu in baka ba mutum wani abu ba sai sunan kawai da ɗawainiya ta riƙe sunan, to gaskiya yana ganin ba zai zama da adalci ba, kuma ka je kana ɗora mashi wani nauyin da baka ba shi ainihin damar yi. Saboda haka mu a shirye muke a kan batun maganan samo warware matsala da ainihin abin da za a iya ba masu unguwanni a kowane.
Allah ya sa.
Sannan magana da mai martaba ya yi, wato tana da wato girma, kamar da ya magana za ka ɗauko daga gabas ka kai yamma, ko ka ɗauka da arewa ka kai kudu, ba tare da wa'annan mutanen sun san al'ada, addini na wa'annan mutanen ba. Wanda ya yi daidai maganar da ake cewa a gyara zama a Najeriya, mu abin da ya sa muke goyon bayan wani ɓangaren gyara zama ɗin nan Cewa a sauko da abubuwan nan ƙasa. Ni da yawan mu muna goyon bayan cewa a yi devolution, a sauko da abubuwan nan mafi yawan su ƙasa, yadda ainihin mutane za su tsara kan rayuwa wadda dace da al'adarsu da addini. Ko shakka babu akwai buƙatar yin wannan domin a ba mu dama ta yadda al'amuranmu. Yanzu misali, kullum ina kawo misali cewa ka ɗauke ni a matsayin gwamna, ka ce da ni da gwamnan Legas ɗaya muke a iko, a iko ɗaya muke, amma a zahiri ba ɗaya muke ba. Domin idan ya ɗauki ƙaramar hukuma ɗaya ta Ikeja misali ko Apapa, to abin da za tara ya fi kuɗin da jihar Katsina ke tara. To ya ko za a ce abin da ya yi a gwamna shi zan yi in dai ba ikon ba? To haka yake, za a ce a ɗauko kansula a Ikorodu, a ɗauko ainihin kansula a ƙaramar hukumar Ɓaure, a ce duka albashin su ɗaya, komai nasu ɗaya. Kun san wannan ba tsari ba. Kila idan gwamnan Lagos ya hau jeep, ni kamata ya a same ni a cikin wata ko Volkswagen ko dai wani abu haka, wanda shi ne daidai da arzikin mutanen jihar Katsina in kai la'akari da abin da muke samu a nan cikin gida. Sannan kuma ba mu son biyan haraji. Mun ɗauki biyan haraji kuntatawa ne. Mun ɗauki biyan haraji tsanani ne. Domin yau abin da muke tarawa a cikin gida duka ya dangana ga masu biyan albashi ne. Duk wanda ba biyan albashi, kashi 90% ba su biyan haraji. To ba yadda za a ƙasar mu ci gaba ba tare da mun zama 'yan ƙasa na gari ba. Mai sana'a ma an ce cikin sana'a ya bada haraji, ya ce a matsa mashi. Sannan mu 'yan siyasa mun zo mun ɓata al'amarin siyasa, komai ya zama siyasa. Kuma a zuciyar mun san ƙarya muke yi a wani abu, ƙarya ne. Komai ya zama siyasa. Shi yasa muka ce za mu ware wasu al'amura kamar na ilimi da lafiya da maganar ruwan sha da noma da tsaro, ba maganar siyasa a cikin su. Domin mu rantsuwar da muka yi ga mutanen jihar Katsina muka yi, ba ga wani ɓangare na 'yan siyasa ba ko na wata siyasa ba. Duk mai shugabanci ma rantsuwar da yake ne. Saboda haka gyaran nan mai yiwuwa ne, yana yiwuwa kuma ana iya yin shi. Saboda haka ya kamata don Allah don Allah mu ɗauki nauyin shugabanci. Kowa shugaba ne, ba wai kawai da an ce shugaba sai ka riƙa kallon shugaban ƙasa, gwamna, Sarkin Katsina ko deputy gwamna ko asipika ko wani. A'a, ai yanzu dai magana yadda za ka yi yaƙi shan ƙwaya da kalle-kallen banza a gidanka. Kuma ai sai kai wa kanka adalci, kai kanka, sannan ka kai shi ga iyalanka. Saboda haka ku kalli yawan mutanen da muke nan. Inda za ka kasance ka kasa mutanen lardin Katsina kashi 1000, ba mu kai kashi 1 nan ba. To wanda duk Allah ya ba ma damar ya zo nan har ya zanna a yi da shi ko ya ji, to ba ƙaramar falala ce Allah ya mashi ba. Akwai wanda bai iya taka nan ba, bai so ba, bai iya ba, bai taɓa ganin sarkin shi ba. Ballantana gwamna na lokaci-lokaci.
Sarki ma na dindindin bai taɓa gani kuma zai so.
Kwarai kuwa, Allah su kawo ka lafiya, mai girma gwamna.
Ka ga mutum ya zo na ya ce wai su wani ne manya, kai ma babba ne. Saboda haka, mai martaba sarki, ina godiya da irin addu'a da taimako da ake mana, kuma ina tabbatar maka cewa mai girma shugaban kasa ya san irin addu'a da ake yi, wanda ake yi. Jama'a, a mai da hankali wurin addu'a. Gyaran ƙasar nan aka zo a yi. Mai martaba sarki ya ce gyara wahala gare shi, sannan ita ce ba ta da wahala. Kan hawan nan, in ka kuskure ƙafarka sai ka kare, amma sai ka wata 6 baka tashi ba. Kuma ka tashi ka gyarun, kila ba za ko sake koma kamar yadda kake da. Saboda haka akwai kyakkyawan niyya a wurin shugaban kasa, kuma wannan kyakkyawan niyya ita ke kare shi.
Allah su ƙara kare shi.
Domin matsalar da take ƙasar nan, to sai wanda ya gani. Mu kanmu da muka da muna hayaniya za a yi kaza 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 za kaza, da muka zo muka ga zurfin ramin, to sai dai mu goyi Allah, Allah roƙon da muke Allah shi ba mu ikon cike ramin.
Amin, amin.
Amma sauran magana, mai martaba, kamar yadda ka sani, mu wato abinda Shata ya ce fa gyaɗa ta fara ta fata, mu lokaci ya yi. Wa'annan maganganu za mu fito da su, kuma za a yi su, kuma wannan karan za mu sawo da salon kamfen na keke da keke. Domin ya kamata a koma kamfen, a tara mutane, a tara masu nema, kowa ya zo da littafin shi. Fara da littafin duniya.
4 plus 4.
Mun zagaya ƙasar nan, mun yi alƙawura da yawa.
Allah masa da kai takwas.
Ko shakka babu.
A gama ka
Mun san akalla kashi 70 bisa 80 mun mara wa'ansu, wa'ansu mun gama, wa'ansu muna kan.
shugaban ƙasar nan. Allah sa gama lafiya.
Kuma Allah da muna da bakin da za mu yi magana akan maganar abin da APC ta yi wa mutanen jihar Katsina.
An gina abin arziki, Allah ya saka da alheri.
Inda kuma APC ta yi wa mutanen Najeriya alƙawari.
A fili kuma.
Amma ku sani, kumurtan nan ya kasu ba ƙaramin al'amari ba ne. Duk wannan matsala da kuke ji a yawa shugaban kasa wannan tarko, a hito nan, a hito nan.
Allah ya kare.
To can ne ba so in aka kai nan, to kan mage ya waye. Na fara ba ku misali ɗaya. Yanzu duk waɗanda suke ainihin shigo da mai da irin su taki ɗin nan da komai a can bakin port, ya ga wannan al'amarin suke. Saboda haka mu ne abin da muke nema addu'a. A yi ta addu'a, Ubangiji Allah ya sa ƙasar nan hannun masu kishinta, masu sonta, ba masu son kansu.
Amin. Allah shi amsa da girma gwamna.
Kamar yadda muka ce, mun san komai iyawanmu, komai gwaninta mu, duk yadda kuka yi da son mu, muna da adadi. Da so muke idan adadin nan ya zo, Allah ya sa mu gama cikin mutuncinmu da martabarmu.
Sai kai baba. Da Allah.
Mai martaba sarki, a mamadina da gwamnati muna miƙa godiya.
Salisu Bature godiya.
Alhaji limamin sarakuna ɗan Shehu.
Salisu Bature godiya.
Su kai mu tabbatar.
Alhaji limamin sarakuna ɗan Shehu.
Salisu Bature yana godiya.
Muna godiya da irin goyon baya da taimako da ake bayarwa. Da fatan cewa ibada da muke yi, Allah ya ba mu lafiya da Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.